Martani zuwa ga Masussuka game da auren yara kamar 'yan shekara 9, wanda mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha tun tana shekara 9. Yanzu da mu saka muku raddi da Asadul Islam ya yi wa Masussuka akan wannan magana.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka alkaranta wa mutane kan cewa za mu kawo bidiyoyi da suke tabbatar da abin da muke magana game da auren Nana Aisha radiyallahu anha shekara 6 tarewa shekara 9 da wasu ke inkari, wanda wasu suka buƙaci kamar yadda muka yi a live cewa ina ne ake yin haka a Najeriya? Shin 'yan Najeriya ba sa son koyi da sunnan manzo Allah ne? To shine abin da nake so mutane su gane. Yanzu dai wannan bidiyon da kuke gani gashi na wannan yarinya ce, ita ma a irin wannan shekarun, gata nan da yaronta akan gadon asibiti a yankin Laraba wannan ne. Kuna ganin sa, za ku iya shiga TikTok ko kuma YouTube ku yi sacin. Ga nan, gata nan da yaranta. Wayannan kuma da kuke ganin su ga su nan mata ne suka haddace Qur'ani daga shekara 19 zuwa shekara 13. Ku kalli yanayin jikinsu. Nan 'yan shekara 9 ne da 'yan shekara 13 a cikin wannan hotuna. Ku kalli yanayin jikinsu. So haka suna da bambanci, su Larabawa suna da bambanci da Turawa, suna da bambanci da jikin matan mu na nan. Hatta ma na nan ɗin akwai matan da suna da bambanci da jikin wasu daga cikin mata, musamman gidan masu kuɗi, saboda irin abincin da suke ci. Da haka girman jiki yana da alaka ne galibi wasu lokuta da abin da kake ci. So haka waɗanda suke inkari waƙi tunda sun ƙi yarda da nassi, to yanzu maybe za su iya yarda da waƙi. Sannan kuma bayan wannan ga wani shi ma da na ci muku na Libya da ya auri mace a shekara 9, ga na Libya. Shi kuma na Libya gashi nan yarinyan kuna ganin ta, ga nan da yaran suka rubuta shekara 9. Ku kalli fuskar yarinyan, ku kalli girman jikinta, ku kalli mijin da ya aure ta, kuma an zauna tsaf, kuma zaman aure ya tafi lafiya lau. An yi wanda suke cewa babu masu yin koyi sun dankana wa annabi amma su ba sa yi. Sai na ce wannan abu ne wanda yake da alaka da ra'ayinka, tunda ba dole aka ce sai ka aure a wannan yanayin da manzon Allah ya ba. Kamar sa rawani ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sa rawani, amma ba wanda aka lizimta wa sa rawani. Akwai abubuwa da suna da alaka ne da al'ada da yanayin tsarin yadda mutane suke yin abubuwansu. Akwai abubuwan kuma da suna da alaka da addini wanda ya zama dole sai ka yi shi. Ko da yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ai akwai abubuwan da koyi dole ne da manzo Allah, akwai abubuwan da kuma al'adan su ne na Larabawa bai shafe ka ba, kamar irin daura gyafto da sauransu. Yanzu wannan gashi nan shekaru 9 aka aurar da ita. Ga wasu nan su kuma a nan dai yankin Iraki, su ma kun ga yara ne kanana, duk gasu da kayan su na aure, su ma a shekarun wannan shekarun aka aurar da su. Da haka in dai baka yadda ba, to maybe abin da muka kawo kila ka yadda da shi. Wasu mun faɗa musu sun ce wasu a Najeriya suke so, kaga ba gaskiya suke so ba. Tunda yanzu gashi nan mun kawo waƙi ya nuna ana yi. Wani ya ce a'a hadisin ya saba wa waƙi. Sannan gashi nan wata nan ita ma an aurar da ita, ta ce tana shekara 12, ta haifi yara biyu, yanzu shekarunta 16. Ita ma ga ta nan tana jawabi da bakinta, ku kalle ta da kyau, ita ma shekarunta 12, yanzu tana shekara 16, an aurar da ita tana shekara 12. Don ku fahimci ana aurar da mata a wannan shekarun ba wai ba a yi ba. Manzo Allah a shekara 6 ya auri Aisha, amma bata tare ba sai shekara 9. Saboda a shekara 9 ana iya samun mace ta kai wannan matakin, kuma baka san wani irin girman jiki Allah wannan na Aisha a wannan lokacin ba. Saka idan har kuna tunanin abin da ya saba wa hankali ne, waƙi iri gashi bai saba waƙi ba, gashi nan ana yi. Hankali dai kuma bai saba masa ba. In dai kana tunanin kuma dan shari'a ta saba wa hankalin kai ke nuna ba gaskiya ba ne, to shikenan wanda suke da'awan cewa babu Allah suna da hujja kenan, domin ba sa ganin sa, kuma su hankalinsu bai bayar cewa akwai abin da bayi da mafari ba. Shi kuma Allah bayi da mafari, huwal awwal wal akhir ne wal zahiru. Idan har wannan da'awa za a yi, to za a yi da'awa ma babu Allah. Masu da'awa babu Allah suna da hujja kenan. Wayannan duk ina kawowa ne saboda kasantuwar abin da Masussuka ya faɗa da bakinsa kan cewa ya za a yi a aurar da yarinya, a ce annabi ya auri yarinya shekara 6 ta tare a shekara 9, ya za a yi? Sai muka sake kawo batun magana ayan nan na cikin suratul talaq cewa wala iya isna minal mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathata ashhur. Duk malaman tafsiri, na kawo tafsirai duk wajen guda uku zuwa huɗu, akwai tafsirin Ibn Kasir, akwai Tabari, akwai Bagawi, sun kawo kan sun duka gaba ɗaya suka ce wallahi lam yahidna shine macen da ƙarancin shekaru yasa ba ta haila.
Allah ya ce dukkaninsu iddansu wata 3 ne, kuma idda baya biyowa baya sai an yi aure. Ya nuna cewa ana iya auren yarinya tana iya karama, ba ma ta fara haila ba. To Allah ya ce iddan ta kwa wata 3 ne. Shi yasa Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sai kawo wa'annan, sai tafsilin su a wannan ayan a can a dunkule ya kawo, sai ya nuna cewa akwai wanda yawan shekaru yakan sa ba ta haila, wallahi isna minal mahid min nisaikum. Akwai kuma wanda ƙarancin shekaru yakan sa ba ta haila, ita ce wallahi lam yahid. Akwai wanda kuma iddanta shine ta aji cikin. Duka aya tana maganar idda ne. Kenan da ba auren mace tana yarinya, da Allah bai batun maganar idda ba, tunda ya ce wallahi lam yahid. Sai suka ce ai akwai wacce ita kwata-kwata ba ta haila. Sai na ce a cikin 100 bai fi a samu ɗaya ba cikin 100 waɗanda suke hailan ba sa yin hailan saboda ƙarancin shekaru sun fi yawa bisa waɗanda gaba ɗaya ba sa haila, kuma alhukuma alal aglabiya ne. Saboda haka idan habu ya fi rinjaye, to ana gabatar da wannan rinjayen, wancan kuma ba ma a sashi a lissafi. To saboda haka a nan malamai dai duka malaman tafsiri, in mutum kuma ya ce ba haka ba, ai ba shi aka wahayin tafsiri ba. Qur'ani yadda ya zo muku haka kuke fassara shi da ka'idan nahawunku da ka'idan balaganku, amma su kuma wa'annan suna ɗauko shi ne daga asali, daga tushe, daga sahabbai. To wanda ya ce kuma bai yadda ba, sai muka ce ya kawo mana ayar da yake tabbatar da cewa ga adadin shekarun da ake aurar da mace, tunda ka kore ba zai yiwu a aurar da yarinya a shekara 6 ta tare a shekara 9 ko 10 ko 11 ba. To muna so ka kawo mana wato ainihin ayar da ta nuna ga adadin shekarun da yake so a aurar da ita. Dukkanin wanda ya suka haula da su suka kira, ba wanda ya kawo, duk ƴan kalakatan dukkaninsu, duk wanda ya kira sai dai ya kama kame kame. Sun kawo ayar wa batalul yatama hatta idza balagun nikaha, shi ma fa in azantum minhum rushda. Wannan ayar babu shi a babu ta ambaci shekaru ba, wanda shi ma masu suka ya kawo ayan bata ambaci shekaru ba. Haka sun kawo ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum. Allah ya kawo wato ainihin shi ma cikin suratul Nur, amma nan ma bai kawo shekaru ba. So da haka sai suke ƙoƙarin su koma wai Larabawa su suke faɗin wai ayama shine ma'ana kaza. Sai nace duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah iya larabci. Sai haka tunda sun ce Qur'ani zalla ne, to aya muke buƙata za ta tabbatar da shekarun da za a aurar da mace, tunda sun kore to su tabbatar. So haka su ma ba su da hujjan da za su tabbatar da auren shekarun mace a cikin Qur'ani, dole sai an koma cikin hadisi. To saboda haka a wannan matakin nake jan hankalin mutane da suke karyata wannan. To wannan dalilai sun tabbatar in ka karyata wannan hadisin, to wannan ayan ma ka karyata ta, kuma karyata aya ridda ce. Duk mutumin da ya soki aya yayi ridda, haka ma hadisan manzo Allah. Saboda haka wannan ita ce saƙona game da wannan kadiya. Da haka duk mutumin da wani ya kira, wani ya turo min masa ya ce mahaifiyarsa a shekara 13 aka aurar da ita, yanzu tana da shekara 50 da yan kai, kuma ita ta haife shekara 13. Kuma a Najeriya ma ku je ku tambayi Fulani, a rugagen Fulani su ma irin wannan age suke aurar da 'ya'yansu. Wani ya ce shi bai da aka mashi na ƙasan waje Najeriya, kuma me yasa wai ni ba zan yi ba? To yanzu dama ni lizamtawa aka yi, aka ce dole yanzu shekaru na ɗaya da manzo Allah, shekarun da manzo Allah ya aure dole sai a lokacin kai ma za ka yi aure, shine kai koyi da sunna. To haka shi ma matar da zaka aura bai zama dole aka ce sai ka je ka nauyo yan shekara 6, dole a daura maka aure da yan shekara 6, dole kuma ka tare da ita tana shekara 9. Ba wanda ya faɗa haka, ba wanda ya faɗa haka. To saboda haka wa'innan abubuwan duk muna magana ne ga batun magana in kana da dama ko al'adanku ya baku dama yi haka. Akwai abubuwa da dama da al'adansu yakan ba su dama su yi, mu al'adanmu kuma yana da aibi. Misali, sukan yawan kawo fitsari a tsaye. A al'adar Laraba fitsari a tsaye ba laifi ba ne, sai sa aka ruwaito manzon Allah yayi. To amma mu a al'adar mu ba mai fitsari a tsaye sai inyamuri, sai waye, sai wa'annan yaran su muka sani muka taso suna yi. Shi yasa in aka ce manzon Allah ya fitsari a tsaye, to shi dan Najeriya Bahaushe kallon yana wato ainihin kallon menene, yana yi wa abin kallon inyamurai, ana danganta manzon Allah da irin wa'annan inyamuran. Alhali su a al'adar Laraba fitsari a tsaye normal ne. Kuma hadisin ma da aka rawaito na fitsari a tsaye ai yana da ka'idoji da dokoki da sai an bi kafin a yi fitsari a tsaye. To amma kaga a haka suke zuwa sai su ɗauki al'adan Hausawa su rushe wai al'adan Larabawa da shi, su ce a'a ai wannan cin mutuncin manzo Allah ne. Akwai abubuwa da dama. Yanzu Balarabe idan alamar da yake so ya baka haƙuri, idan yana so ya baka haƙuri sai ya zo ya ta jan gemun ka, kaman baban shi ya fasata sai ya je dinga jan gemun baban. To daga nan baban sai ya sauko. Nan kuma ka ja gemun baban ka ga yadda za ta kaya, ka ja gemun babanka. Kaga su al'adan sai ya ba su dama su yi haka. Wataƙila ko a al'adan ku a gidanku yaran ku sai sun zama guzuma ake aurar da su, sai sun kai shekaru 25 30.
Sannan ake aurar da su, wataƙila wasu ma sai sun kai 40. Shine kai kake ganin cewa tunda ku gidanku kun saba sai yaran ku sun gama yawon banza ta yawon ta zubar sannan ake aurar da su, sannan kai kake inkarin wanda suke aurarwa da wuri. Kai ka fi so a ce ko yarinya ta gama yawon bariki, kamar yadda wataƙila iyayen kuma haka aka aurar da su, shi yasa kuke sukan sunnan manzo Allah. To shi yasa a wannan matakin nake jan hankalin mutane, in mutum ya san bayi da hujja, to wallahi tallahi wannan fagen tafi ƙarfin sa. Mu mun faɗa muna bin ku bashin hujja, tunda kun kore auren, ku tabbatar mana Qur'ani shi kuma a nawa ya ce ayi auren. Babu duk Qur'ani, duk wanda kuma yake da shi ya kawo. Wanda ya zo ya ce mana lam ɗin nan da aka yi magana wala in lam yahidna adwatu jazmi ne, sai yake cewa wai korewa ce ta gaba ɗaya. To ya fi Bagawi iya larabci, ya fi su Rabari iya larabci, ya fi su Ibn Kasir iya larabci. Kana baki ba ma guje dan Najeriya, amma kana da awar kafi larabawa sanin larabci da ka'idojin addini. Akwai matsala. Kuma muna ba da shawara mutane su je su karatu. Haka idan kun kore yanzu wa'annan bidiyon da muka kawo shi ma din ƙarya ne, kaza wannan iya cewa AI ne, wannan iya cewa shi ma AI ne, saboda mutane baka iya musu tunda yanzu ana cikin zamanin AI. To a taƙaice wannan shine sako na Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya shiryar da ku, wanda ba su shirya ba Allah ka shiryar da su. Amma fa a kiyaye mutanen da suke da'awar cewa wai wani ma da ya hau cewa yayi wayannan Bukhari da Muslim din, shi yana tsammanin Yahudawa ne suka yi shiga musulunci suka zo suka rubuta su saboda su riƙe a ta addini. Amma kuma yana da'awar bai da hujjan kafa haka, wanda ma hakan tafi sifanta da shi shine masu suka Musailamatul Kazzab na wannan zamanin. Domin shi yanzu kafirai kiristocin Najeriya sun haɗe kai da kiristoci, yana supporting da'awan suna supporting nashi, kullun yaban shi suke, kullun yaban su yake, kuma kullun kariya yake ba su, yana nuna sun fi musulmi zama lafiya. Alhali ga musulmai da suke zaune lafiya ba sa takalan kowa, amma yana yaban su yana zagin musulmi. Wa ya tabbatar maka cewa shi masussukan ba kwangila ya ɗauko ba? Sannan idan har da awaka na cewa wani ɗaukan na wato wani cewa ba Yahude ne, ko kuma baka yarda da abin da ya zo da shi ba, kana ganin ƙarya ne, faɗan ka cewa ƙarya ne inda shi ne dalili, ai da duk abin da aka faɗa kan manzo Allah ya zama dalili kenan. Tunda sun ce lasta mursala, sun ce manzo Allah ba manzo ba ne, ƙarya yake, to sai ya zama ƙaryan. Suka ce Qur'anin nan da annabi yake karantawa, qalu asadirul awwalin iktatabaha wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, suka ce shi ma annabin kirkiran Qur'ani ba Allah ya saukar ba. Yanzu da'awar da suka yi haka sai tabbatar da cewa ko kirkiran yayi. Saka kuma da'awar da kuke cewa wannan abin da su Bukhari suka faɗa ba magana manzo Allah ba ne, ba ita wannan da'awar taku ba shi ke tabbatar da haka ba ne. Kamar yadda su ma wancan suke da'awar cewa annabi ne ya kirkiri Qur'ani, ashe amma annabi ma kamar su Bukhari. Bukhari ba su suka kirkiri magana, su tattarwa suka yi. Idan kuma kana da badal ɗinsu sai ka kawo, ba ku da shi, ba ku da tafsiri, ba wahayin tafsiri aka muku ba, ba wahayin jawaban aka muku, da kan kuke wannan jawaban. Kuna so kuma mu saki ta manzo Allah, ku kuma ku kama taku, takun kuma ba ku da masdari, ba ku da wato asali, ba ta da asali wajen kama ta. Shikenan kawai da naje na karanci nahawu, na karanci balaga, sai in zo in kama tafsirin Qur'ani. An ga ma Qur'ani littafi ne, normal littafi kamar yadda sauran littafi suke, zaka je ka fassara shi. Dole akwai jawaban da a gaban sahabbai aka yi su, dole su za su faɗi me manzo Allah ya faɗa akai. Amma wannan fa muna yi ne sha'a man sha'a wa aba man aba, kuma za mu ci gaba da bugawa da mu da ku. Ba dai kun ce sunna manzo Allah za ku rushe ba? To ai Allah subhanahu wata'ala yana nan a madakata, kuma Allah zai ci gaba da mu nasara akan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka mai suna tashar Musulunci TV.